Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man iqtafa atharahum wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Baya ka yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai albarka na Ga Shawara daga wannan gidan TV mai albarka na Africa TV 3. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi albarka a wannan gidan TV da kuma waɗanda suke ɗaukan ɗawainiyansa. Idan yan uwa ba su manta ba, wannan fili namu fili ne da muke ba da shawarwari wato ainihin ga mutane daban-daban da kuma bangarori na rayuwa daban-daban. A yau da ikon Allah Tabaraka wa ta'ala shawarar mu za ta karkata zuwa ga wani babi mai muhimmanci, shine babi na 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaura su akan tafarki na kasuwanci. Saboda shi ɗan adam Allah Tabaraka wa ta'ala na nuna masa cewa a rayuwa kowa yana da nasibi kuma kowa yana da ɓangaren da Allah Tabaraka wa ta'ala yake saka shi. Wani ya zamanto malamin makaranta, wani ya zamanto ma'aikacin gwamnati, wani ya zamanto ɗan kasuwa, wani ya zamanto malamin addini, wani ya zamanto likita, wani ya zamanto kaza. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake raba mutane arzikin su a rayuwa. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. Lalle ɗan kasuwa yayi rabo, Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake shi. Duk mutumin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaura shi akan tafarkin kasuwanci, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi kasuwanci, har ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani cikin littafinsa mai tsarki yake cewa wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta kasuwanci kuma ya haramta riba. To kasuwancin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta shi, lalle kaga kenan wanda ya ɗauki tafarki na kasuwanci ya ɗauki tafarki ne na Allah Tabaraka wa ta'ala wajen neman abinci. Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya nuna masa wannan tafarkin, tunda Allah ya ce ya halatta neman kasuwanci ko neman abinci a cikin kasuwanci, wannan halal ne a addinin Musulunci, sai dai a nisanci dukkan wasu abubuwan da suke muharramat a cikin harkar kasuwanci, kamar irin abin da ya shafi ɗan kasuwa ya zamanto cewa mai gululi, mai tawaye mudu, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Mutane lalle azaba ta tabbata ga waɗanda suke wato ainihin masu tawaye mudu. Su ne waɗanda idan mutane za su aunar musu za su ce a cika mudu, a cika mudu, amma idan su suka zo za su aunar wa mutane, za ka samu mutum ya samu wato ainihin kwanan ya sa dutse ta ƙasa ya tantatso shi ta yadda wannan kwanan zai samu raguwa, ko a samu wani gwangwani, ka ga mai gyaɗa za ta sai da gyaɗa, sai a samu gwangwani sai a wato ainihin dako ƙasansa da dutse, sai dutsen gwangwanin ya taso sai a cika shi. Kai a ganin ka zahiri kana ganin cewa wato wannan gwangwanin ya cika, a haka zaka saya, a ƙasa kuma ya zamanto cewa an tawaye gwangwamin ta ƙasa. To duk irin waɗannan al'amura al'amura ne waɗanda azaba za ta shafi waɗanda suke aikata irin waɗannan abubuwa a cikin kasuwancinsu. Lallai ɗan kasuwa mai albarka shine ɗan kasuwan da ya gina kasuwancinsa akan tsari na addinin Musulunci. Kamar yadda na gaya mana tun farko cewa mai Ahalari ya yi wata magana mai muhimmanci, yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fi. Babu kar mutum ya aikata wani aiki face sai ya san hukuncin Allah a ciki. Don me? Saboda sanin hukuncin Allah a cikin aikin da zaka yi shine abin da zai zayyana maka, shine abin da zai taimaka maka wajen yin abun ba tare da kayi sabon Allah a ciki ba. Dan kasuwan da ya san kasuwanci shine ya san me ya kamata ya kasuwanci a ciki. Bai kamata ya sayar da giya ba saboda haramun ce, bai kamata ya sayar da naman alade ba saboda haramun ne, bai kamata ya sayar da jaki ba, naman jaki ba saboda haramun ne, bai kamata ya sayar da wato ainihin kare ba idan ba ya zamanto kalbul muallim ba. Duk irin wannan abubuwan duka ya kamata dan kasuwa ya zamanto ya sani dan ya san field ɗinsa, ya san a wani ɓangare zai yi kasuwanci. Zai sayar da shinkafa, halalun ne a addinin Musulunci, zai sayar da gero, zai sayar da dawa. Wa'annan abubuwa duka ana buƙatan mutum ya nazzama ya gane cewa ga abin da ya halatta addinin Musulunci a yi kasuwanci a ciki da kuma abin da bai halatta ba. Galiban a yanzu zaka samu akwai wasu nau'uka na kasuwanci, wasu ana yin su online, wasu ana yin su kaza, wanda ya kamata a ce duk wani ɗan kasuwa wanda yake so ya shiga wannan harkar ya je ya samu malamai waɗanda suke da ilimi ta ɓangaren waɗannan harkokin, waɗanda suke da wato ainihin ilimi na masaniyan harkar abin da ya shafi wato ainihin intanet da online, sannan kuma mutane masu amana waɗanda za su gaya maka gaskiyan kasuwancinka, wani irin kasuwanci kake yi. Sannan idan mutum ya kasuwanci ya samu riba, ya zai da wannan ribar tasa? Idan kuɗinsa ya kai zakka, ɗan kasuwa ana buƙatan ya yi zakka, ana buƙatan ɗan kasuwa ya zama mai sassauƙaƙa wa mutane a cikin kasuwanci. Dan ma haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa shi kasuwanci abu ne na halal, amma tare da wannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa fa lalle a cikin kasuwanci akwai hatsarin gaske. Tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, Allah ya halatta muku kasuwanci ya haramta riba. To a cikin kasuwanci ake samun riba. Duk mutumin da ya zama ɗan kasuwa mai cin riba, riban nan sawa'an ta kasance riban nasi'a ce ko ribar fadl, mutumin da zai ɗauki kayan abinci.
Ya ba wa wani mutum ya ce masa je ka gashi na baka buhun gero, idan zaka dawo ka kawo mun buhun gero da naira 30, ko kuma ka kawo mun buhun gero da kwano 5. To wannan fa riba ce a addinin musulunci, saboda shi addainu bashi a addinin musulunci, bashi a addinin musulunci abu ne wanda yake babin taimako. Ka ba wa mutum bashi, ku rubuta idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu, zuwa ga wani lokaci ku rubuta shi, inji Annabi Muhammad, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan shine tsarin abin da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta karanta. Idan kana bin mutum bashi, ku zauna ku yi rubutu da shi, shi ma ya rubuta, kai ma ka rubuta, na yadda wani na bi na bashi na abin da na karɓa a wajensa. To shi kuma wannan bashin kar a ce wai idan kai shekara baka biya ba, ko in kai wata 6 baka biya ba, dole sai ka kawo wata fa'ida akan wannan bashin. To wannan shi ma ya faɗa babin riba. Don haka 'yan kasuwa mai bawa masu bawa ƙananan 'yan kasuwa kaya, idan ba ciniki kuka yi da su suka karɓa ba, za ka ce mai to kai je ka da kaza, na baka zani akan 1,000, ka sayar min zanin in ba da 1,000, in baka 1,000 ka je ka kashe, sannan kuma idan ka tashi zaka dawo sai ka kawo min 1,100. To kaga wannan shine ma al'aina wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza tabaya'tum bil aina, idan kuka aikata kasuwanci na riba, shine mutum ya zo gurin ka sayan kaya, ka ɗauki kayan ka ce na sayar maka 1,200, sannan kuma sai ya ce to ni ina so zan sayar maka, sai kai ka saya 1,000, sannan ka ɗauki 1,000 ka bashi ya je ya kashe ya biya bukatarsa ta wannan lokacin, sannan kuma daga baya ya kawo maka 1,200. To a wannan lokacin fa malam an yi zalunci, sannan kuma an aikata riba. Idan ba mu manta ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi mana gargaɗi dangane da abin da ya shafi riba. Wannan ita ce shine galiban abin da ya fi shiga cikin harkar mutane a kasuwanci. Riba ce ta fi shiga, zalunci ya yi karanci tun da galiban mutane malamai suna wa'azi ko ina ana sanar da mutane hatsarinsa, da kuma shi ba wani abu yake karawa na zahiri a cikin arziki ba. Tun da misali mutumin da zai ba da buhu, maimakon ya siyo mai cin kwano 40 sai ya sayi buhu mai cin kwano 38. Shi a gurinsa duk zai zuba kwano 38 ɗin a buhu ya ɗinke, amma ba wai wani abu ne ɗaɗa shi da ƙasa ba. Amma wannan wata fa'ida ce da zaka samu ta zahiri, ka sayar da atamfar kuma atamfar ta dawo hannunka, sannan ka ɗauki 1,000 ka bayar, kuma in za a kawo maka za a kawo maka 1,200. To fa wannan ba ƙaramin hatsari ba ne ba a cikin harkar kasuwanci, kuma wanda galiban yanzu 'yan kasuwa sun shahara da wannan, ba ma wani abu ba, har ma wasu idan ana musu maganar riba ana cewa kada mutum ya ci kuɗin ruwa ko mutum ya ci kaza, sai kaga mutane suna cewa ai su yanzu already har sun riga sun toshe hancin su, maliya ne ba fashi za su shiga. To lalle fa mutum ya sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayani cikin ingantaccen hadisi daga wajensa, yake cewa dirhami guda ɗaya da mutum zai ci akan babin riba ya fi sauƙi, ya fi sauƙi, wato mutum ya yi zina da mahaifiyarsa ya fi masa sauƙi akan ya ci dirhami guda ɗaya na riba. To lalle idan muka duba za mu ga a cikin kasuwanci muna da wato ainihin babi mai hatsarin gaske, shine babin riba. Daga cikin abubuwan da ya kamata mu ja hankalin 'yan kasuwanmu a kai shine akwai kasuwanci da mutum yake yi, wallahi albarka ce a rayuwa, amma daga cikinsa ya kamata mu dinga sa 'yan uwanmu a cikin abin da zai amfane su. Matasanmu suna nan da dama wanda ba su da abin yi, a ɗauko su a nuna musu harkar kasuwancin nan su ma su koya. Duk da cewa a rayuwa duk abin da kaga mutum yana ci to rabansa yake ci. Kana iya koya wa mutum abu ya zo ya fi ka iyawa. Malamai da dama zaka koya wa malam ɗalibi karatu, ɗalibi ya zo ya fi ka iya wannan karatu ko ya fi ka saninsa. Wannan kar mutum ya damu da shi, ka tuna abin da zaka samu a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala na lada. Sannan kuma ku 'yan kasuwa ku kuke mu'amala da mutane masu cin bashi, wannan ya zo ya ce maka baya da makaroni, wannan ya ce bashi da taliya, wannan ya ce bashi da magi, kai zaka ɗauka ka bashi. Ina so in tunatar da mu cewa duk mutumin da ka bashi bashi kaga cewa lalle lalle wannan mutumin bashin nan ba zai iya biyan sa ba, to idan ka zo fitar da zakka sa masa wannan bashin a ciki ka yafe masa, ko kuma kai a karin kanka ka yafe masa wannan bashin, ka yafe masa wannan bashin. A ranar tashin alkiyama Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka albarka, Allah Tabaraka wa ta'ala zai yafe maka naka zunuban, Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimake ka saboda kai ma ka yafe wa bawansa, ka yaye masa wani takaici daga cikin takaici na rayuwar duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man naffasa an mu'minin kurbatan min kurbat duniya, duk mutumin da ya yaye wa mutum wani takaici daga cikin takaici na rayuwar duniya, Allah Tabaraka wa ta'ala zai yaye masa shi ma takaici daga cikin takaicitukan da ake fuskanta a ranar tashin alkiyama.
Dan uwa musulmi, duk mutumin da ya zo wani bashinsa bai wuce naira 30 ba, wani bashinsa bai wuce 40 ba, wani bai wuce 1,000 ba, wani bai wuce 2,000 ba. To irin waɗannan mutanen a nemi lada a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala da bashin su akan yayatawa da faɗa cewa kana bin su wani bashi ba su biya ba, kana bin su wani bashi ba su biya ba. Amma wannan falala ce aka baka na zaɓi. Idan ka riƙe ka ce kai ba za ka yafe ba, sai an biya ka, haƙƙinka ne, babu wanda zai tirsasa ka addinance ya ce sai ka yafe bashi. Amma bashi idan mutum ya yafe shi, lalle akwai falala mai girma da mutum yake samu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da wannan a cikin babubuka da dama. Sannan mu 'yan kasuwa mu ne muke fama da masu awu, wanda zaka zo ka auna dawa kuma ka wato ainihin auna gero. Wasu mutane zaka samu suna cuɗanya tsakanin wato ainihin abin da yake mai kyau da mara kyau saboda a sayarwa mutane. Mutum ya samu wake wanda tsutsa ta ci, sai ya hada da sabon wake mai kyau, saboda idan mutane sun zo wancan din yana fadowa jifa jifa a ciki, sai ya ɗiba ya dinga sayarwa. Da haka zai karar da wakensa da yake da shi wanda shine yake wato ainihin mara kyau. To irin wannan cuɗanya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana mana cewa wannan haramun ne. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga kasuwa, ya ga wani mutum yana sayar da dibino, ya sa dibino mai kyau a sama, ƙasa kuma ya sa wato ainihin dibino wanda yake mara kyau. A wata ruwaya ya sa wato ainihin sha'iri ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gani sama bushashe, ƙasa da ya saka hannunsa sai ya ji wanda ruwa ya jika. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mai yasa ba zai ajiye wancan daban wannan daban, wanda yake so ya sayi bushashe ya saya, wanda yake son ɗanye wato ainihin ya saya. Inda ma zai bambanta musu kuɗi, misali wannan ɗanye ne, wannan jiƙe, wannan bushashe, ka ce to wanda yake so ya saya ɗanye a kaza, wanda yake so ya saya bushashe a kaza. To da wannan ne albarka za ta kasance a cikin kasuwancin mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa albayyani bil khiyar, mutane masu kasuwanci guda biyu kowa yana da zaɓi, da wanda ya zo saya da wanda kuma aka zo saya a wajensa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan suka yi bayani, kowa ya yi gaskiya, suka faɗi abin da ya kamata, Allah Tabaraka wa ta'ala burika lahuma fi bai'ihima, Allah Tabaraka wa ta'ala sai sa musu albarka a cikin kasuwancin su. Amma idan suka ɓoye, wa in khatama, idan suka ɓoye wannan, kowa ya ɓoye aibi, shi wanda zai sayi kaya ya san cewa wannan kayan ana sayar da shi naira 2,000 ne, sai ya zo sai wani ya ce masa 500, to ai ya san wannan 500 ɗin kuskure aka samu, in ma ɗan kasuwan ba wannan ba ne, ko jira aka bashi, ko kuma yaron mai ɗan kasuwan ne. To daga nan wajen sai ya bayyana ya ce kai wannan kayan anya ka san kuɗinsa kuwa, ba wai kawai ya ba da kuɗin sai ya saya ya gudu ba. To ko kuma shi wanda zai sayar kuma ya zamanto ya ɓoye illa a cikin wannan kayan da za a sayar. To a nan wajen fa kasuwanci zai zama Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala zai kwashe albarkan wato ainihin wannan kasuwancin, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato ainihin muhiqat lahuma barakatu bai'ihima, sai a kwashe albarkan da yake cikin kasuwancin nasu ba dan wani abu ba, saboda rashin tafawuki da wato ainihin saboda rashin gaskiya da aka nuna a cikin kasuwancin. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kwashe albarka a cikin kasuwancin. Don haka duk ɗan kasuwan da yake son kasuwarsa ta yi albarka, kasuwarsa ta yi yalwa, kasuwarsa ta yi nagarta, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mata wato ainihin amfani mai albarka a ciki, to ya kasance mai gaskiya a cikin kasuwancinsa. Allah ka yawaita mana masu gaskiya a cikin kasuwancin mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsayar da mu akan kasuwanci na halal, ya kawar da mu daga abin da yake na haramun ne a cikinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.